Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin physics, inda za mu ci gaba da bayanin mu akan unit. So yau za mu magana ne akan unit conversion. Idan aka ce unit conversion, ana nufin wani wuri ne inda za ka ɗauki unit ɗin nan ka kai shi unit wani daban. Kamar yadda muka faɗa a baya, mun ce akan iya awo nisa ta amfani da tafin ƙafa, ma'ana takun ƙafa. Wani kuma ya yi amfani da tafiya. Duka waɗannan za mu ce ai abu ko kuma in ce tsawo ne waɗanda suke daban-daban. Idan ka auna da mita, za ka samu da bambanci da wanda ya auna da ƙafa. In a mita ka samu 10, wataƙila mai takun ƙafa zai iya samun 30. So ya za mu gane abin da misali aka auna shi da ƙafa, mu iya gane ya yake ta ɓangaren mita? To, nan ne ake magana unit conversion. Dalilin kowa yana da unit nashi, misali wurare daban-daban kowa yana da abun da yake awo da shi. Idan ka je wani wurin za ka ga irin abun da ake awo da shi ya bambanta da wasu. So waɗannan misali in ka je ta ɓangaren masana'anti, suna amfani ne da in ana gwajin nisa. Maimakon su yi gwaji da misali mita, sai su riƙa gwaji da wani abun da ake ce mishi inch. Menene inch? A tape na tela su ne nambobin da suke bayan ko kuma manyan nambobin da suke tape na tela. Ƙananan suna a centimeter, na bayan suna a matsayin inch. Ya symbol na inch, misali zan rubuta maka 10 inch, zan yi 10 kawai sai in sa NI. Ma'ana in na ce maka haka sai na 10 inch haka, ina nufin inci 10 kenan. So SI unit na wannan length ɗin kuma fa mita ne. SI unit, ma'ana wanda mutane suka fi sani, shine mita. So idan zaka canza shi, misali ka an baka inch kake so ka maida zuwa mita. So inci ɗaya yana daidai da mita 0.254. Ma'ana domin ka canza inci ɗaya, kawai abin da za ka yi shine inci ɗin sai kai times wannan adadi, zai baka ma'ana ya inci yake, ya inci ɗaya yake idan ana magana akan mita. Za ka gane cewa idan ana magana akan mita, misali sai ka ce 1 times 0 point, misali 0.254. Ashe kenan mita incin, ma'ana mita, idan a awon mita inci ɗaya na daidai da mita 0.254. Ma'ana in kana da inci ɗaya a mita kuma baka kai ma ɗaya ba. Muna da 0.254. Haka akwai awon awo da ƙafa, feet, ma'ana tsawon ƙafa. Tsawon ƙafa inci 12 ne yawanci. So inci 12 nan shine foot ko kuma a ce feet. So foot yana nufin singular, while feet yana nufin ƙafa, ƙafafu. Ma'ana kana za ka ce 10 feet, ma'ana ƙafa 10. To idan kana da ƙafa ɗaya, in za ka juya shi ya koma mita, kana buƙatan ka sa number ya multiply by wannan. Misali ka zo da mita 100, kaga za ka zo mita 100 za ka zo ka ga yana daidai da, in ka yi lissafi ka ce ka je ka gwada ƙafa 100, sai kana so ka mai da shi zuwa mita. Ƙafa 100 nan zai zama maka mita 30 ne. Ma'ana idan ka ce mita 100 da na samu nan times wannan abun, zan samu 30.48. Ma'ana za ka samu mita 30. Ma'ana ƙafa in ya kai 100 sai kai kuma ta ɓangaren mita kuma zai zama mita 30 da ɗigo kusan da rabi zan ce. Ashe kenan inda guda ɗaya ne kuma za ka samu shine 0.34. Haka akwai abin da ake ce shi mile. Mile. Idan aka ce mile, shi kuma za ka rubuta shi a matsayin MI a matsayin symbol. Za ka ce 10 mile, sai ka ce 10 MI. Shi kuma yana daidai da shi ɗayan shi. In aka ce wannan mile ɗaya ne, sai ka yi mita 1609.344. Wannan shine mile ɗaya. Sai ka kilomita 1.5 da wani abu, shine mile ɗaya. Haka akwai yard, yadi da muke ji. Shi yard ga yadda ake rubuta shi, YD. Shi kuma yadi ɗaya ya kusan mita, amma bai ƙarasa kai mita ba. Shi yasa yake 0.9. Idan kana so kai conversion ɗin, kawai abin da za ka yi shine ka samu abin da kake so kai converting, sai ka zo ka ce, misali kana da misali mu ce 20, sai mu ce 20 yard. Kawai sai ka ce 20 yard, kana so ka kai shi ya koma mita, sai ka ɗauki calculator, sai ka ce, ok, ga yard a nan, ga kuma yadda ake conversion. Yadi ɗaya ko kuma yard ɗaya yana daidai da 0.9144 meter. Sai ka ce to, ok, kai yanzu ba ɗaya ba ne, 20 ne da kai, sai ka ce to 20 times wannan adadi ɗin, sai ka ce 0.9, mu ce 0.9144, sai mu ce times 20, muna da 18.288. Zai zama, in na yi daidai, zai zama is equal to, sorry, zai zama 18.288. Wannan shine yadi, wannan kuma shine mita. Ma'ana yadi 20 yana daidai da mita 18 da wani abu. Ma'ana haka ne za ka ta jujjuya abun. Nan ma duka haka za ka yi. In kana so ka canza wannan ka koma wancan, ga yadda za ka yi. Kawai sai ka bi amfani da wannan. So mu zo ta wannan duka fa ka tuna muna ƙoƙarin auna tsawo ne, ma'ana length muke ƙoƙarin aunawa. Sai yanzu kuma mu auna wani abun mana, kamar me? Kamar a ce mass, ma'ana nauyi. Shi mass ana auna shi a industries, ma'ana a masana'antu ana auna pound. Pound, ina ka ce pound kashi biyu ne, akwai pound na kuɗi, akwai pound na nauyi. So misali aka ji an ce maka pound 1000. So wannan pound shi kuma na nauyi shine laba, unit nashi laba, LB. 1 LB ma'ana laba is equal to 0.4535 kilogram. Ma'ana idan kana da laba 1000, kana so ka canza shi zuwa kilogram, ko za ka yi times wannan number, kaga za ka zo ka samu 453 kilogram. Haka wannan ounce, shi kuma OZ, ga yadda ake converting nashi. Haka short ton, ga shi nan, ga yadda ake converting nashi. Haka in mun zo force, za ka yi auna shi a pound. Duk da cewa mun san ana auna shi da Newton ne, ma'ana Newton ne muka sani ake auna shi wannan force, to amma za ka yi auna shi da laba, ma'ana pound force, ma'ana LBF, F for force kenan. Za ka ce 1 LBF is equal to 4.44 Newton. Sai kuma pressure. Pressure ana auna shi ne a pound per square inch a industries fa, amma SI unit kuma suna auna shi a pascal. Kada mu manta layin nan duka na SI unit ne, ma'ana yadda yake a SI unit, nan kuma yadda mutane suke amfani da shi a masana'anti wanda ba SI unit ba. Ma'ana a masana'anti suna iya ƙirƙiran wasu unit ɗin da ba na SI unit ba, amma tunda su ma unit ne kuma ba sa ƙarawa ba sa ragewa, sai mu ce za a iya converting na wannan unit ɗin zuwa SI unit. So a nan mun zo mun gane cewa shi wannan force za ka yi auna shi da wannan. Sai pressure mun gane shi kuma PSI, ma'ana pound per square inch, shi ne PSI, za ka auna shi da pascal. Wannan PSI yana daidai da 6894.76 pascal. Sai kuma bar, shi ma na pressure ne, ana auna shi da misali da bar, ana symbol nashi shine BAR. 1 BAR is equal to 100,000, sorry, 100,000 pascal. Haka atmosphere is another unit of pressure. ATM shine symbol ɗin, sannan pascal shi kuma shine asalin SI unit, ga yadda ake Ga conversion ɗin, ma'ana 1 ATM is equal to 101325 pascal. Sannan ga volume, US gallon, akwai gallon. In ka ji an ce bani gallon 5, gallon shi ma ba wai SI unit ba ne. SI unit shine cubic meter. 1 US gallon yana daidai da wannan adadi na cubic meter. Haka cubic foot, akwai cubic foot shi ma, sannan kuma akwai barrel, duka dai ga su nan. So wannan shine unit conversion, ma'ana daga wancan unit ɗin ka koma wancan unit ɗin. Duk da cewa akwai multiples da kuma submultiples kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata. Ma'ana za ka auna nisa ne, za ka yi awon ka gaba ɗaya da centimeter ko kuma kai da millimeter ko kuma kai decimeter. Misali sai yanzu in ce maka a kilometer, na san mita, kilobyte ma'ana byte, in ce 1000. Sai yanzu in ce maka 2 kilobyte, ma'ana na nufin kilobyte guda 2 kilobyte ina nufin byte 2000 kenan. So maimakon in zo in ce maka kilobyte ɗin ma, ni sai zan ce maka byte 1000 kawai, byte 3000. Ina ce byte 3000 ina nufin kilobyte 3 kenan. Ina ce byte 100,000 ina nufin 100 kilobyte ne, amma sai zan ce maka byte 100,000. So in kana so, kamar yadda mutane suke lissafi, sai su ce 110 ko kuma 120, ko kuma su ce maka jaka 10, jaka 1000, duka suna iya lissafi da haka. Ko kuma suka ji ma suna cewa a zo a ce maka a maimakon a riƙa amfani da misali a ce miliyan ko kuma wani abu, sai a ce maka miliyan 1000. Miliyan 1000 shine biliyan, amma sai ka ji an ce miliyan 10,000, ma'ana biliyan 10 ne ake nufi, amma sai ka ji an ce maka miliyan 10,000. So yanzu za mu magana akan measurement. Tunda mun gane yadda wannan abu yake aiki, yanzu kuma yaya ake gwaji, ya ake gwada nisa ɗin, ya zama wajibi mu sani a matsayin na 'yan kimiyya. To abin da muke buƙata mu sani shine akwai darasi da muka yi musamman akan vernier caliper, yadda ake auna tsawo kenan. So yana da kyau ka duba shi wannan darasi, sannan kuma yadda ake awo da micrometer, sannan kuma yadda ake awo da misali sauran kamar yadda ake awo da agogo. Duka waɗannan suna da matuƙar muhimmanci ka duba domin su ne za su nuna maka yadda ake gwaje-gwajen nan. Wannan ɓangaren practical ne na physics namu. Amma zuwa yanzu muna fatan ka san menene unit kuma ka san menene quantity. Idan haka ne, to congratulations, ka fara sanin physics. So da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi. Har kullum in har kun ji daɗin wannan darasi, ba abin da muke so da ya wuce ku mana like, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing, ku yi commenting na tambayoyi da kuke da su. Sannan idan kana buƙatar wannan materials ɗin, kana iya mana magana ta WhatsApp har kullum ta amfani da wannan numban dai a wacce take 081 28 14 18 16. Ita ce number da aka same mu ta WhatsApp kamar yadda muke gani. So idan ka mana magana ta WhatsApp, za mu samar maka da wannan materials ɗin da mutum ka ƙara bi, ka ƙara riƙe waɗannan abubuwa da muka faɗa na unit ɗin nan. So Mani Science Crew har kullum muna masu yi muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wasu darussa na gaba.